Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa masu bada bayanan sirri ne ke kawo cikas ga yaƙi da masu garkuwa da mutane, a cewar Janar Chris Musa. Gwamnatin jihar Plateau ta fifita fitar da kuɗin yaƙi da cutar tarin fuka a jihar. Har ila yau za ku ji cewa malaman addinin Musulunci sun yi kira ga gwamnati kan ta rage kuɗin hajin bana. A fagen labarin ƙetare kuwa, miliyoyin mutane a Gaza na dab da faɗawa yunwa. Idan muka koma ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United na son ɗauko kocin Brentford Thomas Frank. To, kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Chris Musa ya ce masu bada bayanan sirri ga sojoji ne ke kawo cikas ga yaƙi ga ƙungiyoyin masu garkuwa da mutane da ke ci gaba da sace ɗalibai da mazauna arewacin ƙasar nan. A ranar Lahadin da ta gabata ne rundunar soji ta sanar da kuɓutar da ɗalibai 137 da wasu 'yan bindiga suka sace a farkon watan nan a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar. Kuma 'yan makarantar sun isa Kaduna ne a jiya Litinin. Musa ya shaida wa manema labarai cewa sojoji a matse suke, kuma galibi wato suna dogaro ne ga masu ba da bayanan sirri don bin wato gungun masu ɗauke da makamai waɗanda aka fi sani da 'yan bindiga a cikin gida ba tare da samun nasara ba. Musa ya ce babu wata arangama da 'yan bindigar a lokacin da aka ceto ɗaliban na Kaduna, sai dai ba za a bayyana yadda aka kuɓutar da ɗaliban ba ko an cafke wani daga cikin 'yan bindigar. Satar mutane dai ta sa wasu gwamnatocin jihohin ɗaukar abin da suka kira masu gadin al'umma, wanda kuma sojoji ke ganin rashin dacewar hakan. A yunkurinta na kawar da tarin fuka a jihar Plateau, gwamnatin gwamna Caleb Mutfwang na jihar Plateau ta fifita fitar da kuɗin yaƙi da cutar tarin fuka a jihar. Da yake bayyana haka a hirar da ya yi da 'yan jarida domin bikin ranar wayar da kai game da cutar tarin fuka na duniya da aka yi wa take da "E za mu iya kawo ƙarshen cutar tarin fuka", kwamishinan kiwon lafiyar jihar ya buƙaci jama'ar jihar da su rinka zuwa asibiti domin a gwada su idan suka samu kansu da alamomin cutar TB, wanda suka hada da zazzaɓi, tari da ya wuce sati 2, zufa cikin dare, ramewa da sauransu, inda ya ce ya yi wato gwajin cutar kyauta ne.
Wanda muke da shi wa al'umman Plateau game da ranar da aka keɓe shi domin tunawa da ciwon tarin fuka shine mutane ya kamata a duk wanda dai yana da ɗan tarin da ya ɗan jima, ko kuma yana ɗan zazzaɓin da yana shan magunguna baya samun sauƙi, ko kuma yana ga yana ramewa, baya samun ƙarfin jiki, yakan samu kasala jiki, to ya yi ƙoƙari ya je asibiti yanda za a je a yi masa gwaji a bincike shi da kyau. In aka bincike kuma ya gan cewa yana da tarin fuka ne, dan za a tura shi wurin da zai je ya samu magani ya sha. Domin maganin shi ciwon tarin fuka ɗin, maganin kyauta ne yake.
Da ta jaddada batun da ke cewa kyauta ake yin gwajin da jinyar tarin fuka, wata wacce ta warke daga cutar, Hafsa Abdulhamid, ta ce kyauta aka yi mata gwaje-gwaje da jinyar cutar, inda ta buƙaci jama'a da su ƙarfafa duk wanda yake da alamomin cutar akan ya je ya a gwada shi, sannan wanda aka samu da cutar su daure su sha magungunan su.
In kana jin alama ko kana tari ya daɗe, ya fi sati 2, ka sha magani baka warke ba, ko kana zufa da daddare, zufa sosai, ko kuma kawai kana losing weight baka san dalili ba, kawai ka garzaya TB dot center ka je ka yi test. Test ɗin kyauta ne.
Ka je ka ga ko kana da ciwon. Ya fi a ce ka gwada a ce eh kana da shi fiye da ka zauna ka dinga tunani baka da shi.
Abokan hulɗa waɗanda suka haɗa da Breakthrough Action Nigeria, WHO, EPIN Public Health Initiative, CBOS da sauransu ne suka jaddada ƙara ƙaiminsu wurin yaƙi da cutar a jihar. Wakilinmu na tashar Unity FM da TV, Jamilu Abdullahi Mazadu, ya rawaito cewa ranar 24 ga watan Maris ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ƙarfafa masu ruwa da tsaki wurin ƙara ƙaimi da yaƙi da cutar TB. Duk wanda yake da ciwon tarin fuka yana iya yaɗawa mutane 10 zuwa 15 a shekara. Saboda haka akwai buƙatar jama'a su je su yi gwaji domin sanin matakin da suke ciki. Sannan gwajin da ba da maganin kyauta ne. Hukumar da ke kula da tarin fuka na jihar Plateau ta bayyana hakan a jiya. Ga wakilinmu Jamilu Abdullahi Mazadu da cikakken rahoton.
A jiya ne hukumar da ke kula da tarin fuka ta jihar Filato ta ce cutar na yaɗuwa a jihar, saboda duk wanda yake fama da cutar amma baya karɓar magani yana iya yaɗa wa mutum 10 zuwa 15 a duk shekara. Hukumar ta buƙaci al'umma kan su taimaka su kai duk wanda yake da alamar cutar asibiti a mishi gwaji. Da yake bayyana hakan, shugaban hukumar Dr. Jublik M. Joseph ya ce idan an samu mutum da cutar za a mishi jinya kyauta. Dr. Joseph ya bayyana hakan ne a yayin bikin ranar wayar da kai game da cutar tarin fuka ta duniya a jiya, inda suka yi wa jama'a gwaje-gwajen tarin fukan da ya gudana a unguwar Kwanan Shagarin garin Jos.
To mun zo mu bincike mutane mu ga kowa yake tari. In yana tari sai mu tabbatar cewa in ciwon fuka ne sai a bashi magani. In ba ciwon fuka ba sai mu san matakin da za mu ɗauka. Amma in ciwon fuka ne, maganin muna bayarwa kyauta ne. Gwajin ma kyauta. Don mun ba da maganin ciwon fuka, kaga zai iya sa wani ba zai samu ba. Don kaman duk mutumin da yake da ciwon fuka yakan iya ba, yana yaɗuwa, zai iya ba ma mutane kaman 10 zuwa 15 a shekara. So muka sami mutumin da yake da ciwon fuka muka bashi magani, to kaga ya sha magani zai taimaka, zai kariya ne.
Da take jaddada cewa kyauta ake yin gwaji da jinyar tarin fuka, Dr. Catherine Ugo ta gidauniyar Breakthrough Action Nigeria ta bayyana alamomin cutar tare da ƙarfafa waɗanda suke da cutar akan su ringa shan magani yadda ya kamata.
Message da muke da shi ma mutane shine wannan. Gwajin tarin fuka ba a biyan komai, kuma gwajin ma ba a biya komai. So muna gaya ma mutane cewa duk wanda yana tari har ya fi sati 2, duk wanda yana zufa da dare, duk wanda yana da zazzaɓi da har ya kai wata ɗaya ko ya fi sati 2, ya zo a yi mishi gwaji na tarin fuka. Kuma in an samu mutum da tarin fuka ne, akwai gwaji kamar yadda na faɗa, ba za a biya komai ba, kuma za a yi treatment, ba za a biya komai ba.
Cikin jawabansu, Dr. Nuwa Kojo Okwe ta gidauniyar Epin Public Health Initiative da Dr. Kifasi Ephraim na gidauniyar KNCB sun buƙaci jama'a su sani cewa cutar tarin fuka tana yaɗuwa tsakanin jama'a, saboda haka su ba da nasu gudunmawar gurin ƙarfafa jama'a su je su yi gwaji. Ibrahim Isa, shugaban matasan unguwar Kwanan Shagari, wanda ya ce lafiya jari ce, ya gode wa gwamnati saboda zaɓar unguwarsu domin yin gwajin, tare da ƙarfafa jama'a kan su je su yi gwajin a ƙananan asibitocin ƙaramar hukumar saboda a yi nasarar yaƙar cutar tarin fuka.
Game da wannan rana shine mutane su fito su ba da goyon baya kamar yadda gwamnati take ƙoƙarin ta taimaka wa mutane su san matsayinsu akan wannan cuta. Sanin matsayi shine jinya. Mutum yana ɗauke da cuta bai san cewa yana ɗauke da cutan ba, amma ka maka gwadi an san ga yanda yake, kuma za a baka magani kyauta ne.
Ranar 24 ga watan Maris ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin wayar da kan jama'a game da cutar tarin fuka ta duniya, wanda abokan hulɗar kiwon lafiyan jihar Filato suka yi tattakin wayar da kan jama'a daga Chobe Junction har zuwa Kwanar Shagari a garin Jos. Naku Jamil Abdullahi Mazadu, Unity FM TV Jos.
Ta an gaida Jamilu Abdullahi Mazadu da wannan rahoton. Malaman addinin Musulunci a Najeriya sun soma fitowa suna roƙon gwamnati kan ta ɗau matakin rage kuɗin kujerar hajjin bana bayan ƙarin kusan miliyan 2 da ya tada hankulan maniyata. Kiran malaman na zuwa ne kwana guda da hukumar alhazan Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin, wanda malaman ke cewa dole a sauƙaƙawa maniyata da ba su farashin dala mai sauƙi don su samu damar zuwa sauke farali.
Sheikh Tijjani Bala Kalarawi na daga cikin waɗanda suka yi wannan kiran, inda ya ce ya kamata malamai su haɗu domin yi wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu magana akan ya duba wannan lamari na maniyata. Ya ƙara da cewa malamai su ne ruwa mai wanke dauɗa, suna da iko akan kowa kama daga majalisar dattawa, kuma ba wai na arewa kaɗai ake magana ba, ana magana ne akan dukkan musulmin da ke faɗin Najeriya. Ana alakanta tsadar kujerar aikin hajjin da yanzu ta kai kusan naira miliyan 7, karyewar darajar naira da karuwar darajar wato dalar Amurka. Sai dai Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya ce batun dala da ake yi kan talakawa ke fadawa kawai. Ya kuma ce jiragen jigilar alhazai 'yan kasuwa ne, inda wato idan aka sassauta wa alhazai su ma za su sassauta musu, idan aka matsa musu dole su ma su matsa saboda kasuwanci suke yi. A jiya Litinin ne hukumar alhazan Najeriya ta ƙara kuɗin kujerar aikin hajji da miliyan 1.900, inda yanzu kuɗin suka koma naira miliyan 6.800 kan kujera ɗaya ga wanda ya yi ajiya ko ya biya kuɗinsa tuntuni. Hukumar ta ce hakan ya faru ne sakamakon tashin farashin dala, wanda da ita ce kaɗai ake iya kiyasin dukkanin abubuwan da maniyyatan suke buƙata. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya karɓi ɗaliban makarantar Kuriga da aka kuɓutar bayan kwashe kwanaki 16 a hannun 'yan bindiga. Gwamnan ya wato ɗage kan cewa ɗalibai 137 da malami ɗaya 'yan bindigan suka sace, kuma gaba ɗaya ɗaliban sun dawo, sai dai malamin su ya rasu a hannun 'yan bindigan tun a dajin. A daren Litinin ne dai aka kawo ɗaliban Kaduna, sai dai sun kwana ne a hannun sojojin, inda aka duba lafiyarsu a asibitin sojin kafin danƙa su a hannun gwamnan jihar Kaduna a hukumance a jiya Litinin. Babban kwamandan rundunar ta ɗaya da ke Kaduna, Manjo Janar Mayirenso Saraso, shine ya miƙa ɗaliban ga gwamnan jihar Kaduna, kuma ya yi bayanin yadda aka kuɓutar da su. Ya ce aikin haɗin gwiwa ta hanyar haɗa ƙarfin soja da kuma lamani aka yi amfani da su wajen kuɓutar da waɗannan ɗalibai na makarantar Kurigan bayan kwashe kwana 16 a hannun 'yan bindigan. Sojojin Najeriya sun karɓi ɗaliban ne a cibiyar aikin soja da ke dajin Ɗan Sadau a jihar Zamfara kafin rako su zuwa Kaduna. Duka ɗaliban dai su 137 ne, sai malamin su guda ɗaya. Iyayen ɗaliban dai ba su halarci zaman karɓan 'ya'yan nasu ba, kuma a wato an baiwa ɗaliban damar magana da 'yan jarida ba, sai dai gwamna Uba Sani ya saki wani faifan bidiyo na ganawar shi da ɗaliban a daren Lahadi, inda ya musu tambayoyi. Jimillar ɗaliban makarantar Kuriga 137 ne aka kuɓutar, 76 mata, 61 maza, sai dai 131 aka gabatarwa manema labaru saboda shida na asibiti ba lafiya, sai kuma malamin ɗaliban da ya riga mu gidan gaskiya. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, miliyoyin mutane a Gaza na dab da faɗawa yunwa yayin da suke fafutukar neman abinci. Majalisar Ɗinkin Duniya MDD a taƙaice ta kuma yi gargaɗin cewa rikicin Sudan zai iya haifar da yunwar da ba a taɓa ganin irinta ba a duniya. Ita dai yunwa na faruwa idan ƙasa ta fuskanci matsananciyar ƙarancin abinci da ya sanya al'ummar rasa abinci mai gina jiki har suka fara mutuwa. MDD ce ke tabbatar da matsayin gaba ɗaya, wani lokaci tare da haɗin gwiwar gwamnatin ƙasar, a wasu lokutan har da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ko ƙungiyoyin agaji masu zaman kansu. Ana yanke shawarar ayyana yunwa ta hanyar amfani da ma'aunin Majalisar Ɗinkin Duniya mai suna Integrated Food Security Phase Classification, wato IPC a taƙaice. Wannan ma'auni ne yake tantance ƙarancin abinci bisa mataki biyar, na biyar ɗin shine matsananciyar yunwa. MDD ta yi hasashen yunwa a arewacin Gaza kowane lokaci tsakanin watannin Maris da Mayu na shekara ta 2024 sakamakon rikicin da aka shafe watanni ana gwabzawa tsakanin Isra'ila da Gaza bayan harin Hamas na ranar 7 ga watan Oktoba. Rabin al'ummar fiye da miliyan 1 na fama da rashin abinci kamar yadda IPC ta bayyana.
Tsananin yanayin zai iya kaiwa dukkanin al'ummar Gaza su fuskanci rashin abinci a watan Yulin bana. To idan muka dawo ɓangaren labarin wasanni kuwa, Manchester United na son ɗauko kocin Brentford Thomas Frank domin maye gurbin Erik ten Hag a Old Trafford a ƙarshen kaka a madadin kocin England wato Gareth Southgate. Sai dai akwai rahotannin da ke cewa masu ƙungiyar Sir Jim Ratcliffe da Ineos na duba yiwuwar fito da tsarin baiwa Ten Hag damar ci gaba da tafiyar da ƙungiyar a sabon kaka, bisa sharaɗin wasu tsare-tsare na iya maye gurbinsa idan buƙatar haka ta taso. Tottenham na fatan cimma yarjejeniya na dindindin da ɗan wasan RB Leipzig da Jamus Timo Werner mai shekara 28. Arsenal na shirin bada kuɗaɗen alawus na fam miliyan 51 da Chelsea ta buƙata kan ɗan wasan Sporting Lisbon da Ivory Coast Ousmane Diomande mai shekara 20. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin mai salama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shirye ma kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad da ta ci mana labaran, sai abokan aiki da suka sadar da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.